Ku ban kiɗan Alhayat International Goron Dutse. Baba Hayatu mai gida hadari mai amanci da maliya ba a magada. Dutsen da ke ruwa rana ba ta cin masa. Baba Hayatu ɗoɗar kai masu wanwar mu kaɗa musu kardo kai ko ka saka musu wando. Mu saka su a layi kai ko ka kife su da kwando. Baba Hayatu. Magana jari ce, zo ka faɗi komi maka dundu. Sanyo zance tashin wake. Baba Hayatu.
To madalla, ba tare da ɓata lokaci ba, muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya ya ba mu damar halartar wannan taro mai muhimmanci, wato Annual Delegates Conference. Sanin mu ne cewa wannan zama da ake yi zama ne wanda ƙungiya ta yarda da ita, kuma a nan za a tattauna wasu muhimman abubuwa. Kowanne mu yana da wasu ajanda, abin takarda ajanda, kuma in an duba za a ga muna da ajandoji kamar guda 13, kuma insha Allah a gurguje za a wanda ba su da shi gashi nan a kan allo, amma za a yi circulating.
Da zai ba mu damar gudanar da aiki na wannan ƙungiya baki ɗaya. Sannan ina gabatar da wannan kwamiti, babban kwamiti wannan ƙungiya, don ci gaban wannan ƙungiya da masana'antar harkar fina-finai a arewacin Najeriya. Na'am.
Allah ya sa ku yi gaskiya.
Allah ya sake tafa musu. Akwai AOB, Allah akwai har ila yau ban mai ba da shawara Professor Umar Faruk Dogara. Ina fata Allah ya taya riƙo, Allah ya ba da ikon gabatar da wannan aiki da aka ɗora. Yanzu za mu je kai tsaye ga situation report. Da Allah, wannan ya tuna mun, na ga akwai waɗanda suke ɗaga hannu. Akwai time ɗin da za a zo na AOB, duk da dai za a zo a taƙaice. Mutum yana iya ko ya rubuta, ko kuma in aka zo aka ba da minti ɗaya, in aka ce minti ɗaya ana nufin minti ɗaya. Amma yanzu za mu saurari situation report daga National President Dr. Ahmad Muhammad Sarari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakilin amintattun dattawan MOPPAN na ƙasa, masu girma mataimakan shugaban MOPPAN North West, North East and North Central, mai girma babban sakataren MOPPAN, mai girma treasurer na MOPPAN, mai girma financial secretary na MOPPAN, mai girma maƙogwaron MOPPAN PRO, mai girma auditor na MOPPAN, mai girma mai walwala, ta yi guda abincin ba, mai girma mai shi organizing secretary, mai shirya al'amuran MOPPAN, Masu girma shugabannin jihohi, masu girma 'yan majalisar shugabannin 'yan majalisar ƙungiyar MOPPAN ta Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa Allah godiya da ya ba mu damar samun yin wannan taro, kuma ina fata Allah ya sami lafiya mu gama lafiya. Zan fara da jan hankali guda ɗaya. Wannan taro namu is conference, ba congress ba ne. Ba mu tare a nan don mu muka yi kurakurai, ina muka gaza, me za a yi nan gaba, ya za a yi na gyara. Shi ne manufar wannan taron. Bayan wannan babu wata manufa a cikinsa. Zan fara da wannan bayani da muka farko dai, a mun afuwa, akwai abubuwa da yawa da muka samu damar yi a wannan a ƙanƙanin lokaci da aka zaɓe mu tenure ta biyu. To amma abubuwan, saboda lokacin da muka ware zaɓe, ba za su faɗi gaba ɗaya ba. Da ƙyar da ƙyar muka ya fito abubuwa kamar guda 50 za mu iya faɗa, wanda yake ba su da mahimmanci ba sai sun shigo ciki ba. Akwai abubuwan da kamar wasu suna magana, wasu ciyamomi suna magana, za ka cewa mun yi tare da su, mun yi wannan, ba za a iya tuna komai ba. Kullum akwai abubuwan da ake yin su yau da gobe na aikin MOPPAN. Misali, akwai aiki da muke a kullum da ni da Vice President North Central, aikin karɓar sababbin members na MOPPAN. Ba ma kwana biyu bai waya ba, bai tura fom ba, bai tura mun da fom ba, ɗauki fom ɗin in cike a letterhead in sign ne, kuma in tura wa ED na Censor Board. Za ka zama member na MOPPAN ba yanzu sai ED na Censor Board ya sa hannu, an documenting ɗinka, an updating, sannan a kawo Bureau for National Statistics a ajiye record. Duk wanda babu sunansa a nan wajen ba professional ba ne a matsayin Najeriya, a matsayin dokar Najeriya a harkar fim. Alhamdulillah, MOPPAN tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ta cika ƙa'ida ta gwamnatin tarayya akan wannan abu. Masha Allah. Abu na farko da za mu gani shine ya ɗauka? Okay. Fina-finai ta ƙasa akan ga abubuwa ana yi a kudu, muna buƙatar za mu koyar da mutanenmu wasu abubuwa na MOPPAN a arewacin Najeriya. Ana cikin wannan sai muka fahimci cewa doka da aka kafa ta New CAMA Law, wato ta CAC, ta sa cewa ba mu isa mu amfani da account ɗin MOPPAN ba. Na ɗaya, an rufe shi. Na biyu, ba za mu iya dawo da shi ba. Yanzu ba president ne da sakatare suke rubutu a dawo da account ba, sai trustee. Trustee sun kuma sai wanda sunansu yake CAC. To sai sunansu yake CAC tun da aka kafa MOPPAN aka kai sunansu. Guda biyu ne suke a raye. A lokacin na tashi na tafi Nasarawa State, na samu Professor Yusuf. Sannan na tashi daga nan na tafi Adamawa, na samu Balewa. Suka yi takarda a lokacin ba ma mulki, mun sauka, da ni da sakatare suka rubuta mana akan cewa sun amince, suka rubuta wa banki za mu yi activating na account. Bayan wannan, ba shi kaɗai ba ne zuwan da aka suka yi, akwai takardu da suka rubuta mana na dawo da harkar CAC. Saboda a lokacin da muka hau, an sauke gaba ɗaya portal ɗin MOPPAN daga a cikin portal ɗin CAC, babu MOPPAN a ciki. Wanda ya ganar da mu wannan shi ne chairman na Katsina, ya je zai zancen account, sai aka ce ai babu ƙungiyar. Ya gaya mun dai dariya kawai, bai san abin ya dame ni ba. Na ce a ba haka wani kuskure suka yi. To alhamdulillah, MOPPAN ta dawo. Next one. Abu na uku, ƙungiyar MOPPAN ta play role sosai wajen ganin cewa, kamar da na faɗa a baya, an yi zaɓe kuma an samu kuɗin da za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Sannan akwai al'amuran masana'antar fim da suka yi suka bai a jihar Kano.
Akwai kame-kame da ake yi hukumar tace ta jiha take yi mutane. Ƙungiyar MOPPAN ta yi ƙoƙari wajen ta taka rawar gani wajen taruwa da gwamna, gaya masa in dai ana so ƙasa ta ci gaba, sai an sare wannan power da ƙarfi da aka ba hukumar tace fina-finai ta jiha, sai an sare musu ita, sannan za mu samu walwala. Sannan mun taka rawa sosai babba wajen ganin cewa ɗaya daga cikinmu, former vice president na MOPPAN, kuma dattijo mai taka rawa sosai a al'amuran MOPPAN, Malam Khalid Musa, ya zama senior special advisor na gwamna a kan harkar Kannywood da sauran abubuwa. Mun taka rawa sosai a cikin wannan abu. Next. A farkon hawanmu mun ga yadda yanayi canja bayan mun warware daga cutar COVID, muka dawo zamani ya canja gaba ɗaya. A ringa taruwa a haɗu a yi meeting directly zai yi wuya. Dole muka takura kanmu da wanda suka iya da wanda ba su iya ba, muka mai da meeting ɗinmu online. Da wahala, amma daga baya da aka saba. Daga hawan mu zuwa yau mun yi meeting sau 14, jiya mun yi na 15 ba a tashi ba na exco. Wannan a tarihin MOPPAN an taɓa samun lokacin da aka yi a meeting haka da yawa a cikin shekara ɗaya. Mun samu meeting online, wani ana samun quorum, wani ba a samun quorum, amma mun reaching abubuwa da yawa da dama a wannan meeting da muka yi online. A lokacin ƙungiya ta sayi package na Zoom, wanda ko awa 10 za mu yi muna meeting, ko kwana za mu yi muna meeting, ba za a yanke mana. Za mu ci gaba da yi. Kuma har yanzu ƙungiya tana da package na irin da ake meeting online saboda mu bi zamani. Next. Abu na farko, bayan mun zauna meeting na farko, mun ƙoƙari duk national exco, wannan abu biyu muka yi niyya, duk national exco sun samu ID card, ID card mai code wanda za ka iya scanning da wayarka ka ga waye mutum, address ɗinsa, menene shi, fake ne ko na wasa ne. Abin da muke niyya mu wa state, mu wa national. Muka faɗa a national, ciyamomi su turo hotuna, har yau ba abin da ya faru, hotuna ma ba turo ba balle a yi. Amma duk wani member na MOPPAN na da authentic na national, na da authentic ID card national. Next. A ƙungiyar MOPPAN daga cikin nasarorin da muka samu, an tsaya tsawon shekara 7 a jihar Kano babu zaɓaɓɓun shugabanni. A wannan zaɓen Allah ya ba mu sa'a, bayan yunƙuri da muka yi wajen sau uku, mun yi kwamiti, mun yi kwamiti, mun yi kwamiti, an yi, an yi, an samu rigima, amma a ƙarshe a wannan karan cikin izinin Allah, Allah ya ba mu sa'a, muka shirya, muka organizing, muka samar da zaɓe ƙarƙashin shugabancin a shi yanzu ya shigo Select Command ga bayan sa assistant secretary na ƙasa. Mun samar da zaɓe wanda Allah ya samu zaɓi wa'annan shugabanni masu albarka na MOPPAN jihar Kano. Mun taka rawar gani a wannan ƙwarai da gaske, wanda kuka gani a cikin hotunan. Next. Bayan an zaɓi shugabanci na jihar Kano, ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun ci gaba da zama da tattaunawa da wannan shashi mai mahimmanci a jihar Kano a MOPPAN ta ƙasa. Kano ita ce cibiyar fim, ta ce hub ta harkar fim. Idan ba a samu fahimta da synergy tsakanin national da state ba, ba za a iya cimma nasara ba. Tun a farko mai girma shugaba MY Ado Ɗan Dabino ya fahimci wannan, suka kawo mun ziyara, muka kafa yanayi na aiki wanda duk abin da ake buƙatar national take buƙatar su, za su buƙaci national, inda mu kuma muke buƙatar su, za mu buƙace su yi aiki, kuma haka aikin har a yau. Next. A bayan an yi zaɓen mu, muka fara zama farko, meeting da muka fara da exco a hotel ɗin da muka kwana, a hotel ɗin da aka yi zaɓe na shugabanni. Zaɓen abin da muka fara meeting na farko shine matsala ta social media. Yanda muka duba, muke bincike muka akwai site kusan guda sama da 2,000 suna amfani da Kannywood, ba kuma amfani suke amfani da Shi illa ɓata sunan Kannywood. Akwai kuma 'yan Kannywood da su kan suna ɓata sunan Kannywood. Akwai mutane da suke sharing social media ta zama ita ce babban menace, babbar matsala samu a cikin wannan masana'anta. Meeting ɗinmu na farko shi ne muka ce mu fara gani, mu fara rubuta wasiƙa to waje guda uku ko waje guda biyu. Mu ga IG, mu ga darakta SS na ƙasa, mu gaya musu ga abin da muke buƙata. Mun tsaya mun yi nazari, mun yi bincike, mun ɗauko dokokin ƙasa tun daga cyber crime law da dokokin da NBC, dokokin National Film and Video Censor Board, wanda suka hana wani ya ɓata wani, wani ya wani sharri, wani ya wani ƙage. Gaba ɗaya muka ɗauko nan dokokin muka rubuta, muka rubuta neman ganin shugaban darakta a SS na ƙasa gaba ɗaya da kuma IG. Wanda wa'annan takardun mun yi amfani da yallaɓai a treasurer namu da kuma Abuja chapter domin kai wannan takardu. A wannan lokaci mun samu nasara ranar 10 ga watan 5, a shugaba na ƙasa na SS ya ba mu dama mu zo mu gana da shi. Muka zauna, muka gana da shi, muka gaya masa matsalar wannan aka da ta social media. Kowa ya ra'ayi zai shiga social media ya post wani abu da sunan yan fim, sai ga shi an yi kaza ko su rinka haɗa hoto suna zagin mu. A take shi darakta SS ya kirawo darakta SS na Kano, ya kirawo darakta SS na Kaduna, ya ba DSS a ne DSS, DSS SS an yi Kaduna yake. Ya kirawo darakta DSS na Kano da na Kaduna, ina jin hada na Plateau. A take ya ba mu lambobinsu, ya ce ga MOPPAN, ga shugaban MOPPAN, ga lambarsa. Duk abin da suke da matsala na wannan yunƙuri ku hana wannan abu. Suna da journalism a wasiƙar da suka aiko mana. Da wannan muka dawo har suka ba mu ɗan littattafai, suka ba mu kuɗin mota da za mu taho. Kuɗin mota muka dawo muka ɗauki rabi, muka raba, muka sa rabi a akawun ɗin asusun ƙungiya. Ɗaya sai ba mu 200, muka ɗau rabi, muka zuba rabi a kai ko da ba su da akwai magana na? Amma kuɗin mota ne 200 ce haka suka ba mu. Wannan shi ne abin da fara da farko. Mu je next. Next shi ne akwai takardar wajen aiki da muka rubuta. A lokacin akwai abubuwan tashin hankali suna faruwa a ƙasa, ya ba mu lokaci, aka kuma turowa aka ce da Allah mu ɗaga. Ya kuma ba mu lokaci aka kuma cewa mu ɗaga. A ƙarshe ne ya rubuta mana takarda ya ce mu je mu samu PRO kafin wannan lokacin. Wanda shi ma mun kai kukan iri ɗaya ne, irin takardar DSS, irin takardar IG, akan duk wanda ya shigo harkar mu wanda zai ɓata mana suna. Don in ba mu samu wannan ɗaurin gindin enforcement agencies ba, ba za a iya taɓa kawo a matsayin ƙungiya ba zai taɓa kawo gyara a cikin masana'antar ba. Kuma su ma suka ba mu goyon baya. Next. Za su ba. Ana cikin wannan lamarin ne bayan mun dawo sai Allah ya kawo aka samu wani mawaki, na ga report ɗin Kano ma sun sa shi, zo ne wa 'yan fim waƙa, matan fim ba sa zaman aure. Aka kawo kuka, muka samu ƙungiyar mata na Kannywood suka kawo kukansu da ni ƙasa a gwiwa ba. A take muka rubuta wasiƙa zuwa darakta a DSS na Kano. Ana kai masa wasiƙa ya kira mu. Ina kira na kamar da na ga muku tun farko mun kulla alaƙar aiki tare da Kano chapter ta MOPPAN. Na kira wanda girma MON na ce ga fa abin da ake ciki, za mu je tare da kai. Aka muka ringa zuwa kwana 3, sai aka kamo wannan yaron, aka yi arresting ɗinsa, aka tambaye me muke so a yi masa, ya sake yin waƙa, ya gwada wani waƙar yabo, ya sake ba zai ƙara ba, yi undertaking, aka sake shi. Ga shi da ni da mai girma MON a Dandan Dabino muka je muka yi wannan aikin na kama. Next. Akwai wani mawaƙi again a Mararraba a jihar Abuja ne za mu ce, amma ɗan faɗa jihar Nasarawa. Shi ma kuka ya yi yawa, ya yi bidiyo, ya zagi 'yan fim ne wannan. Shi ma muka haɗa gwiwa da treasurer mu da yake Abuja, Alhaji Ufaina, da kuma Kano da kuma MOPPAN chapter ta Abuja. Shi ma muka rubuta aka kai wa director Wanda kuka ji a rahoton Abuja, shi ma an kama shi, an ɗauki mataki a kansa. Next. Akwai wani abu muhimmanci da ya faru. Akwai Nigerian Film Corporation, NFC, suna yin Zuma Film Festival duk shekara, ta ce kamar festival da wata da ake yi duk shekara. Shekaru da dama sukan gayyata mu, wani lokacin na cikin juries, wani lokacin na cikin panelists, wani lokacin da kira na zama ina cikin presenters na wannan program din. A wannan shekarar da aka zo za a yi na 2022, sai ya kasance an canja wa abun fuska, an samu gwamnatin Abuja ta shigo ta ba da gudunmawa. Sai suka raba abun biyu, da kudu da arewa. Suka yi central working committee guda biyu. Central working committee na arewa, wanda aka sa ni ciyaman na wannan kwamiti, akwai ɗaya daga cikin members na Hajiya Lama tana cikin member na wannan kwamiti, da ina jin vice assistant secretary ina cikin member na wannan kwamiti, da sauran kuma ɗan NNPC. A kudu ma aka yi irin wannan, akwai abokin masa Odezuwa, Steve Odezuwa, shi aka ba wa shi kuma na kudu. Suka ba mu da suka ce mu rubuto me muke buƙata za a yi mobilizing ɗin 'yan arewa su yi attending, su je training ɗin da ake yi da master classes da ake yi da student sessions da ake yi a lokacin Zuma Film Festival. Muka ce zani, muka rubuta musu ga Hajiya Lamaji, muka rubuta, muka yi making proposal, muka tura musu. Inda muka tura, ba mu taɓa ba kuma jin wani abu ba, sai takarda mana cewa za a yi Zuma, za a fara Zuma na 1 ga azumi. Na kirawo directly, na kira shi principal of director, na ce, "Kun sanar da kuka saba 1 ga azumi ne?" Suka ce ai azumi ba kuma za a yi ba. Na kirawo wanda yake shi kaɗai ne ina jin musulmi a wajen babba a finance, sunansa Sambo. Na gaya masa ce da Allah ya kirawo DG ɗin gaya mishi, MD ɗin gaya mishi. Bai kamata ba. Na ce kuna so a zo da yawa, za ku yi Zuma da azumi da tabbatar da arewa su zuwa. Sai aka ɗauke da azumin aka fasa. Abin da aka gani na ga wasu maka aka sa Zuma ran sallah. Na kuma ta ya za a yi Zuma ran sallah? Zuma ran sallah zan ba automatically musulmi ba zai amfana ba wannan kuma sallah kawai ko ya ce. Sai suka ce ai wani gida ba ne domin bari sai bayan kwana kuma a ruwan ƙarshe. Na ce ba na wani gaba ɗaya na Najeriya jami'in ne ko wannan Abuja take yi. To a ƙarshe ne muka ga ba su canja ba, muka yi open letter to the minister, muka yi boycott, matsayin muka yi boycott wanda yake a cikin sanatocin akwai suka zazzage mu akan bai dace ba, amma ina ga muku har abada ba za kuma zuwa da sallah ba. Saboda kurar da wani ba a kaya a Najeriya. Sun ce ƙarya muke ko kuma ke raba kan mutane su ba ce ba, ƙarya ne, ba mu ja su ba sosai, amma tun da muka suka wajen mu rubuta kuma ta yi yawo a Najeriya gaba ɗaya, a duniya gaba ɗaya, kuma sun gane kuskuren su akan cewa bai kamata mu muna za a iya sa zuwa da Kirsimeti ba za a yi ba, saboda duk gaba ɗaya masu yi, gaba ɗaya masu yi ba musulmi a cikin su. Mutum ɗaya ne ya gaya musu ce wallahi ya gaya musu, amma mutum ne abin da ya kamata shi ne wannan shugaba son shi gaya mana ya ce wallahi ya gaya musu shi ya za a san sallah ce shi ne second in command a wajen, ya ce ba za shi ba. So wannan ba ƙaramar hoɓɓasa ba ce, duk da mun samu ƙalubale a masana'anta. Wasu suna ganin cewa bai kamata ba, son zuciya ne. Mun yi dan Allah, mun yi mu ƙara al'adar mu, mun yi mu ƙara addinin mu, mun yi mu ƙara haƙƙin mutanen mu. Yes. Abu na gaba da muka samu kai shi ne akwai taro da muka je tun a baya kuma zuwa, akwai canza doka da aka yi ta National Film and Video Censor Board. An kirawo mu, mun kwana 6 kuma kiran mu an yi ta tabuza ya canza doka ta yi tsauri. Allah ya sa Allah shiga. Akwai marigayi da Peace Bayan da su muka zauna mun ja da gima da shi shugaban hukuma. Bayan an gama aka je present za a rubuta ranar ina defending the act a gaban National Assembly. Na rubutu da National Assembly ne a lokacin da muka je mun ba da gudunmawa, duk abin da zai cutar da masu wannan sana'a na wajen mun ba mu bari an ya shi ba. Duk abin da zai amfanar da su mun tabbatar cewa an shigar da shi cikin wannan act.
Wannan ba an yi na NBC, an yi na copyright, amma babu hannun practitioners. Amma na censor board da hannun practitioners, kwanan mu 6 a hotel, ɗaya bayan ɗaya, layi bayan ɗaya, an canja waye saboda zamani ya zo, an canja waye, an canja waye. Babban abin da tana shi ne an canja wa ita kanta hukumar suna. Maimakon National Video Censor Board, ta koma National Film Classification Board, ta koma Film Classification Board. Har yanzu ina ya yi saka ribin ina jin kwana biyu za a yanzu. Mun taka rawa a wannan sosai, muka ta taka rawa matuƙa, kasancewa mu kaɗai ne a cikin wannan aka yi duk taron da aka yi na arewa. Kuma akwai lokacin da aka je kamar su NFC sun je a matsayin su a takin ɗin ne ɗin wanda shi ne nan wanda kuke gani. Idan hau ba ga minista na ina zaune a wajen, aka ce ni zan kare, ni zan kawo ta abin da NFC suka faɗa. Alhamdulillah, akwai bidiyon, kuma an samu nasara. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce da MOPPAN, da duk abin da za a yi na ƙasa sai an kira mu, sai an samu cikin Akwai bayan mun hau, mun tsaya daga cikin aikin MOPPAN shi ne ilmantarwa, a koyar, a yi training, a koyar mutane ethics. Saboda haka muna hawa muka nemi gudunmawa, muka nemi kuma na faɗa a farko National Investment Support. Suka ba mu, muka yi organizing training a kan proper use of social media. Ya ake saboda mun ce za mu kama mutane, mun je wajen DSS, mun je wajen police, duk wanda bai ba. To wai shin mutane sun yi amfani da social media ɗin? Ya ake amfani da ita a yi promoting kai? Ya ake amfani da ita a samu kuɗi? Ya ake amfani da ita a sami ilimi? Sai muka cewa sai muka samu haɗin gwiwa da Jami'ar Bayero ta Kano a faculty mai girma professor. A nan muka samu haɗin gwiwa da su, suka zo suka yi mana presentation a kan yadda ake amfani da social media. Abin da zai baka takaici shi ne an cika an zo wajen nan, amma aka rinka kiran mutane su bar wajen amfani da su. Saboda kawai a zo a harka a ba mutane ilimi. Take a wajen aka rinka kiran mutane su fita. Wasu suka zauna, wasu suka fita. Amma alhamdulillah mun samu session har zuwa 4 o'clock, wanda ban taɓa attend wata seminar mai darajar wannan ba na da aka amfani da social media. Kuma da yawa sun zo daga nan, mun kira mutanen mu a cikin Katsina was there, most of us there were there, Jos was there. An zo an amfana da wannan workshop da aka yi mai ƙarfi. Saboda ina son ga duniya cewa mun yi organizing trainings and workshops. Kawai wani bai damu da ilimin ba ne bai ya gani ba. Saboda ana cewa bai kawai kuma workshop ko ba. Next one. Akwai wani babban ƙalubale da muka samu wanda muka faɗi magana a baya na jihar Kano, amma wannan ya fi na jihar Kano mushkila. Da ba da yawa, zaɓen jihar Sokoto. Bayan mun hau mun san abin da ake ciki, mun samu bayanai ƙarfafa, sai muka yi forming ɗin reconciliation committee na dattawan Sokoto su 11. Muna reconciliation committee ɗin, muna aiki da shi, muna tafiya, ƙarshe sai zama shi ne MOPPAN ɗin sai ya ɗauki power. Inda suke so haka za a yi. Ba za a yi zaɓe ba sai wani. Ba za a yi zaɓe da ake so a yi congress a yi zaɓe a fito a yi voting ba za a yi ba. Muka ba su dama kun ga wata 2, suka kai wata 6 da wannan power a hannunsu. Amma inda su suke jan ba mu muke jan su ba. An kai an kawo da hannuna da hannun sakatare da mu rubuta wasiƙa ta guda 25 aka yi mai girma sakatare. A kai musu, a kai musu a canza wannan. Da muka ga abin da ba zai ba ƙarshe, muka kira wa 'yan takara ne guda biyu. Su suna goyon bayan ɗan takara ɗaya, muka ce ɗan takara su zo a yi congress a fito a zaɓa ko rubutu. Sai aka ce ai ba members. Sai na ba da izinin ga membership form a cike 2,000, 10,000 10, 2,000 a cike. Shi ma aka ce mutum ko 500 ba a ba shi wanda ya cike zama member don a san wanda za a yi zaɓe. Suka yi wa mutum 97 rijista. Sai suka ce kuma a'a, kuma tun kafin su zo, tun kan su shugabancin a shida ina shugabanci, an samar da hukumar zaɓe. Sai suka ce su ba a sai da hukumar zaɓen da aka zaɓa a baya ba, kuma sannan su ba za su yi congress ba, sai su zaɓo mutane da girgir biyar biyar a yi zaɓe, ma'ana zai wanke wani plate waye da zama shugaba. Da muka abin da ba zai yi ba, sai muka nemi mutane, sai na tura form, muka tura form ba mun yi meeting a nan a Sai muka tura form zuwa Sokoto through mai girma cikin shi ne wakilin na ƙasa. Sai muka ce a raba form kyauta, a cikin form a yi endorsing, kowa ke ɗansa masa endorsing. Muka samu mutum 118. Wa'annan mutane 118 sai muke waiving ɗinsu, muka yi musu waiver. Sai muka kai wa shi a US Support ga members ɗin Sokoto. Members ɗin MOPPAN da jihar Sokoto. A take a shugaban Censor Board ya endorsing ɗinsu, aka sa su a cikin list, aka kuma tura da su sassa, su ne genuine members of MOPPAN. Sai muka rubuta wa commissioner police Sokoto letter, muka rubuta wa commissioner for information Sokoto, muka rubuta wa commissioner of culture ne, sannan muka rubuta wa ita akwai National Film Censor Board Sokoto Center. Muka rubuta mata, muka ba ta takardar da ƙoƙarin ta sa hannu cewa ga 'yan Sokoto. Su ma director, commissioner shi ma muka rubuta masa ga takardar da aka sa hannu, ga 'yan fim DSS, ga shi wannan, to da kaza da kaza kaza. Muna neman protection ɗin kusa ba ku za su tada hankali. Sun san da aka ba wanda ya tada hankali a wajen. Da gaba ɗaya ga S, ga DSS, ga police, ga waye, an muku waya ya ba ƙirga. Alhamdulillah, a ƙarshe an yi zaɓe a Sokoto. Ga shugaban Sokoto ya zo, ga irin ci gaban da ya samu aka samu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke alfahari da shi. Akwai zaɓe da aka yi again da muka yi a lokacin da muna cikin transition period bayan sauka, amma shi ma mu ne muka yi zaɓe da aka yi a Kaduna, wanda mataimakin shugaba na ƙasa shi jagoranta. Kun ga nan ma an yi ta taɓurza, an yi ta taɓurza, ya an yi, an je, an je ya ƙi yiwuwa, amma ya daga cikin sa hannu da sa hannewa da shiga tsakanin sasanci na MOPPAN National aka samar da zaɓen Kaduna, shi ma kuma ga chairman yanzu na Kaduna a wannan taro namu. Next one. Na samo shi ne saboda bai shiga cikin report ɗin da last year ba. Muna yi, muka yi haɗin gwiwa. A nan aka yi shi a nan. Akwai haɗin gwiwa da muka samu na training da gabatarwa da koyar da 'yan fim ya za a yi su haɗa gwiwa da hukumar NDLEA a ringa fina-finai, a ringa talla, a ringa short abubuwa, short films da abubuwan da suka da social media akan gargaɗin shan ƙwaya da shaye-shaye. Wanda shugaban hukumar na ƙasa gaba ɗaya da haɗin gwiwar MOPPAN aka yi taro a saman nan a Kano wannan, wanda an halatta, kuma a cikin 'ya'yan masana'antar nan akwai garuruwa wajen guda huɗu ko biyar wanda suna amfana, suna nan suna aiki da NDLEA, suna yi musu aiki. Ban sani ba, ina ganin a Maiduguri ma akwai aiki da ake, kuma Maiduguri ne akwai wanda suke aiki da NDLEA, amma dai a nan Kano an samu kusan garuruwa guda huɗu ko biyar da suna nan suna wasu NDLEA aiki a wasu series. Ana nan kuma ana short film, kuma har akwai feature film da ake yi musu. Next one. Akwai taro da muka yi a kan shan taba a jihar Kano, akwai na ƙasa, akwai na jihar Kano. An gayyace ni, National Tobacco Control Regulation, shi ma hukuma ce mai zaman kanta. Sun kawo tsare-tsare da za a ringa depicting ɗin yadda ake shan taba a cikin fim. In bai zama dole ba, ba sa so a nuna. Abubuwan da suke so a canja gaba ɗaya. Mun yi a can, mun kawo su nan jihar Kano, an kirawo al'umma, sun yi lacca, sun faɗi ƙa'idodi me ya kamata a rage, ya za a rage shan taba, ya za a hana shan taba, ya za a rage yawan masu shan taba, ya ake portraying yadda ake shan taba a cikin fina-finai, da kuma neman haɗin gwiwa da ƙungiyar MOPPAN da kuma masu harkar fina-finai akan duk wani abu za a iya yi na kan shan taba. Mun yi a Lagos, kuma mun zo mun yi taro da su a nan a jihar Kano. Wannan hotunan taron Lagos ne da aka yi da head office na ƙasa gaba ɗaya a lokaci. Next. Akwai taro da aka yi da Nollywood gaba ɗaya da kuma a EFCC. Shugaban EFCC, injiniya, ɗan sanin injiniya, shugaban EFCC ya kira mu a cikin kwana ɗaya da ba da notice ɗin da daddare. Shugaban hukumar tace fina-finai ya bugo waya, ce da Allah muna da ya taso. Ba su san za a ce su zo ba. EFCC ya ba su approval, ana so a kai shi na so ya kulla dangantaka, dama sun yi magana suna so kulla dangantaka da 'yan fim. To hukumar sansa ba ce to ko kuma ya ba mu. A ranar na ɗauki flight, na tura wa, na kirawo Abdulkarim Muhammad, wani lokaci na kirawo Sani Mu'azu a lokacin, na Wannan a ce lallai a tura mace ɗaya daga arewa. Muka gayyaci wani tura maka kuɗin jirgi na sai mata tikiti a Fasaha, Hadiza Fasaha. Hadiza Salma ko Salma, muka je muka zauna, suka faɗi sun case wajen 2,029, concluded cases da suka yi a kotu, wanda kowane case mutum script ne. Duk mai sha'awa zo za su ba shi, za su ba su guidance ƙa'idodin su ne shari'a. Sannan suka buɗe tebur akan cewa duk wanda zai fi da shafi harkar spy, harkar da shafi EFCC bincike, ga desk nan, zai iya zuwa idan information a kai masa ya ake yi. Wannan shi ne tare da farko, shi ma da muhimmanci wanda Allah mun samu nasara a kai da ba wa ɗan kare mu da ita ba amfani da wani abu. Yanzu an san cewa duk wanda yake so ya ji a kan spy, security da waye, zai iya zuwa. Akwai desk officer a iya, akwai Aisha ta da ake yi aiki, ita ce desk officer a EFCC, za a iya karanta wasu ke mana EFCC lokacin muna kare da wasu inda EFCC ta ce desk officer. Aisha da nan me za a yi a Abuja, kamfanin Abuja. Next. Akwai ƙungiya ta ABRS wacce take ƙarƙashin hukunci na NCC, wato hukumar kula da haƙƙin jama'a, haƙƙin basira ko ce intellectual property, haƙƙin ƙirƙira, NCC. An samu da wannan ƙungiya, ni ina cikin ta wajen shekara 6 ko 7 ta ABRS SNO ce, wacce za su taɓa zuwa Kano shekara da suka shige. Wannan karan da kira sai su zo Kano saboda abu ɗaya, ana raba royalty. Ita aikinta tana karɓar kuɗaɗen fina-finai, tana karɓar haraji daga hotel-hotel, daga jiragen sama, da bus-bus, da restaurants, da ba da ake kallon fina-finai. Ta yi sun ba da haraji. Harajin da ake karɓa ana yana zama da shi zama royalty ga masu shirin fim. To tun royalty ɗin yana kan producer da director kawai. Yanzu royalty na intellectual property from WIPO, World Intellectual Property Organization, ya koma wajen mutum huɗu. Wanda yake da content intellectual property na mutum huɗu ne, ko za su ya za su raba. Yanzu akwai producer, akwai director, akwai actor, akwai scriptwriter, guda huɗu. To duk waɗannan mutanen da suka rijista da wannan association suna samun benefit. Bayan mun zo Kano, an samu wannan shekarar wata da suka shige sama da mutum wajen mutum 46 ne suka samu royalty. Wasu ba su faɗa ba, wasu sun faɗa, daga 40,000, wasu 25,000, wasu 35,000, an samu royalty. Saboda haka ina kira ga jama'a wanda yake yana da content da yake going on in any television station, ya ƙoƙari ya samu form na ABRS ya cike da rubuta content ɗinsa. Wata dama ce, ba abin da ka rasa, ko ka yi ko ba kai ba, za a samu ai. Amma wannan taron da muka yi ya yi nasara, aka kawo su Kano, kuma saboda mutum 40 da wani abu sun samu royalty a wannan shekara. Next. Abin da ke taruwa ba za ta iya bari. Idan opportunity ya faɗo, aka ce ana neman wasu mutane a kudu, daga Lagos aka zo takwas, daga Lagos aka zo Arewa, an ce ƙungiya ɗaya ce. Idan aka ce ana neman wani opportunity, za a yi wani abu. To an ce mutum biyu biyu, wanda za ta ba da biyu kenan, Arewa ta ba da mutum biyu kenan, kudu ta ba da mutum 20. Akwai zalunci a wannan al'amari. A lokacin muka yi magana, muka ƙoƙari a kan rijistar da ƙungiyar Arewa. A nan har nan da azumi ya zo Kano, ita ce ba ke saboda dokar da aka na san doka. Doka ita ce ƙungiyar da ta yi tana da criteria guda biyar. Criteria ta farko, register with CAC object. Criteria ta biyu, sunanta ba ɓangaranci, ba yare, ba ƙabilanci, ba addini, ta samu shi. Na uku, tana da presence in three geopolitical zones. Na huɗu, tana da membership registered, financially compliant mutane guda 200. Duk da criteria, sannan register with censorship board. Wannan su ne register criteria na fara tattauna ƙungiya. Sannan suka ƙungiya mu kuma da aka ɗauki za su zo su ce mu tura Daga 13 a koma 19. Bayan mun zo, akwai lokacin shugaban Arewa lokacin a nan Sani da sakatarensa sun je sun same shi. Ina zuwa in ce masa, ice a yanzu ba ma magana da sarar akan wannan abin, ya ce ne ya ce da zai suka fito ga takardar da sun rubuto akan cewa against akan cewa ba zai ne za a yi. Yace amma ku je kamar da na gaya muku lokacin da suna ku zo a yi saboda kuna da criteria kan cika ta. What I'm saying ne shine muna daga cikin ƙungiyoyi 19, ɗaya ce Arewa. Muna fata nan ba da jimawa ba za a kuma samun wata ƙungiya daga Arewa a secretariat zama registered Association of Nigerian Censor Board. A lokacin da aka meeting na farko namu na shugabanni, an yi shugabanci wanda aka zaɓi Peace IM a matsayin chairperson ta ƙungiyar. Muna kiran ƙungiyar Federation of Producers Association of Nollywood. Is registered. An zaɓe ni a matsayin vice chairman. An zaɓi Victor Okhai na AGN a matsayin secretary. An zaɓi Emeka Rollas, Emeka Rollas kai na wannan na DGN shi ne Victor Okhai, DGN of Nigeria. Emeka Rollas shi ne na AGN, Actors Guild of Nigeria, wanda aka zaɓe shi a matsayin PRO, wanda aka zaɓi shugaban TAMPAN. TAMPAN ita ce kamar MOPPAN a kudu a Lagos. Ita ce ƙungiya ta Julius da Yarbawa. It's very big. Ta fi mu girma, amma dai abin da muke mu kaɗai ne a Najeriya muke da ikon yi wa artist register, yi wa director register, yi wa producer register, yi wa scriptwriter register. Mu biyu ne kawai a Najeriya daga mu sai TAMPAN. Amma AGN only actor, DGN only director, AMP only producer. Mu kaɗai ne da shi sa duk abin da ake muke da girma, amma ba mu san girman namu ba, ba mu san kimar da muke da ita ba. Domin da an zaɓe ni vice president. Next. A ba nan ba ne ba. Ka shi wani da ba. Bayan wannan mun koma zaɓe na biyu, Allah ya yi wa ita Peace, ita ce Mama Awards, ita ce president ta AMP, Association of Movie Producers of Nigeria. Allah ya mata rasuwa, ta mutu. Da ta rasu, bayan mun yi mun tashi, ba a fi a watan March, ba a wata 2 ba, aka ɗora mun aikin ragamar shugabancin shugabannin Najeriya gaba ɗaya na Film Association. Aka canja, aka mai da Victor Okhai na Director of Nigeria shine vice president. Sakatare muka ɗauko shugaban Theater Arts, na manta sunansa, shi ne muka ba shi sakatare. Sannan muka ci gaba da ya faru shi ne PRO, a TAMPAN shi ne treasurer mai ajiyar kuɗi. Haka aka ba mu wannan shugabanci. Ina faɗa wannan ne domin ci gaba da MOPPAN. A yanzu a Najeriya, MOPPAN ce take shugabancin ƙungiyoyin fim na Najeriya gaba ɗaya. Next. A cikin dai ɗan wannan ƙanƙanin lokaci, akwai lokacin da hukumar tace fina-finai ta nan North West ta nemi mu zo taro a kan harkar Hausa media, suka shirya za a kai taron su, za a waye. Ba na nan, mai girma sakatare ya wakilce mu a taron wanda aka yi resolution, muka ba da contribution, na rubuto report ɗinsa, wanda report ɗin ya yi kuma ya implementing, mun ka ba da shawara abin da ya kamata ya yi a lokacin. Akwai MOPPAN jihar Kano a wajen, akwai Azad Association, akwai Downloaders, akwai masu Hausa Media wanda ba su sani. Next. A dai lokacin akwai lokacin DSTV suka zo a tsakiyar shekarar ta gabata, suka yi gagarumin taro a nan jihar Kano, wanda an daɗe ba a yi kuma ba taɓa yi ba. A wannan taro nasu an gayyace ni. Na je, da na je kuma na yi baƙin jini, amma kuma abin ya zama abu alkhairi. Da na je na faɗa musu gaskiyar abin da yake faruwa. Ni ne distributor kusan, ni ne kusan aggregator na farko da yake ba DSTV content. Ya terminating contract da su, na gaya musu dalili. Na gaya musu me isa ba a taɓa samun daidai ba a Kano. Inda DSTV take a gaya.
Mun project ɗaya da ke commission da ba ɗan Kannywood ke yi ake nuna a DSTV ko a nan jihar ko nan da cibiyar Kannywood ake yi ƙwaya ɗaya a gaya mu, sai dai a je a baya a karɓi daga Allah ta mata a Southern Kaduna ko a je a yi a Lagos. Nan ne cibiyar ba taɓa yi ba. Na biyu, na gaya musu corruption da yake yi, su ma'aikatansu sun zaɓi wasu mutane a Kannywood, suna ba su kuɗi, suna nan nasu ne, amma da sunan wa'annan mutanen ne. Za a ga fina ake karɓa ake biya. Kai kayi fim shekara ba a biya ka ba, shekara 2 ba a biya ka ba, an ƙasar quality fim. Na faɗi gaskiyar abin da yake faruwa. Mai ba da a kwamiti a kira ni a Lagos, Victor Okoye ya kwamiti ne, a koni security, tsohon soja ɗan Kano ne da aka haɗa. Wani a ƙarshe dai ita an kori ma ita Ijoma a channel ɗin, kuma har yanzu bincike ina nan akan wannan abin da muka yi. An dawo kuma na karɓi fina-finai ana biyan mutane kuɗaɗensu. Wannan tasiri ne babba da ƙungiyar MOPPAN ta yi a wajen wannan taro, musamman kwamiti da aka kafa aka kira wasu. Shi abin da aka kira mu shine neman exhibit, suna neman exhibit. Sirri ne wannan, amma ba komai a nan za mu iya faɗa da an riga an yi kuma an fara samun warwarewa a cikin harkar. Next. Akwai taro da aka je DSTV ta taro a Abuja, wanda chairman na Abuja da kuma vice president na North Central suka samu halarta. Ban samu hoton abin da suka yi ba, amma dai vice president akwai report da suka zo sun wakilci wannan Abuja. An yi taro kuma mun ba MOPPAN ta ba da gudunmuwar ta yadda abin da ya kamata. Next. Akwai taro da aka yi na Northern Entertainment Forum and Awards a Abuja na kwana 2. An gayyace ni, na je, an haɗu mutanen North gaba ɗaya da ƙabilu da Musulmai da Kirista, an tattauna way forward, me isa ba mu iya hawa Netflix ba, da isa ba mu an tattauna abubuwa da dama. An kira manyan mutane, an kira wanda suka yi fim aka kai Netflix. To sai da suka buga shi nan wannan waye of Son of Caliphate. Ga shi nan, shi ne na uku a wannan hoton da yake bayan wannan mata. Shi ya Son of Caliphate. Na tambaye shi, na ce da Allah ya gaya mana, ina cikin panelist shi ma. Ya ce ya gaya mana ya aka yi fim ɗin su je Netflix. Shi ya gaya mana daga script, bayan ya script ɗinsa, ya kai wa Film One, suka duba, aka ba shi gyara, ya gyara. Daga nan ya gama, ya kai Film One, Film One suka masa kuɗin su je Netflix. Ya gaya wa kwamiti lokacin da muke da muna son ko wani abu sannan ya gaya mana. Shi ne producer director na wannan abin nan. An yi award night, an karrama ɗan Kano, an karrama ni, an karrama Alhaji Ibrahim Mandawari, an karrama Ladi Cima, an karrama dai wasu mutanen Kano a wajen taron. So next. Saboda time. Mun sami engagement na Low Cost Industries. Na samu zama da Chioma Low Cost Industries. Na gaya musu menene matsalar mu, me yasa musu da facility suke bayarwa baya zuwa arewa. Low Cost Industries suna ba da facility, amma sai ka kawo production company daga Lagos, distribution company daga Lagos, marketing company daga Lagos. Babu accredited production company, babu accredited distribution company daga arewa ko da har Abuja babu ko ɗaya. Kana nufin ina Sokoto, in zan fim sai na je mutumin Lagos ne zan karɓo equipment ɗinsa na zo ne? Saboda in za su baka facility, kuɗin za ka siya na equipment, kamfanin za a baka. Why a ko Abuja babu? Me yasa ba za a samu ko ɗaya ne a Kano ba? Mun tattauna da su, mun tattauna kuma zancen facility, suka ce mun Kannywood sun ba da bashi. Sun ba da bashi ba da shi ba an ci. Wanda suka ci kuma sun san sun ci. Da yasa duk wani abu Kannywood da very skeptical. Sun ba da na miliyan 3, su ba da miliyan 1, su ba da haɗin gwiwa ne. Kannywood ya baya ba kaɗan kaɗan aka ba suka shayar ba a bayar ba. Na ce an yi wani baya shafar wani bai samu ba. Suka fito da sabon tsari wanda gashi na tura a lokacin, na tura a platform ɗinmu, na faɗa a EXCO, an tura a MOPPAN Associate, an tura a MOPPAN Associate, an tura a think tank. Ga tsarukan duk mutumin da yake so ya gidan talabijin, gidan radio, short film, ƙaramin film, script. Yanzu sun canja abu, sun rage tsaurin mutum zai yi abu. Ga lambobin waya nan a cikin takardar guda huɗu da sunansu. In kana so ka yi, ka kira su, za su gyara maka ga abin da aka ga step by step na Low Cost Industries. Sun ɗan sorting, sun tura nan. Wa'annan su ne saboda guideline da suka rubuta abin da su za ka yi Sai da infrastructure kake so ka yi ne, gidan talabijin kake so ka yi ne, printing kake so ka yi ne, production ne, production na film ne, gashi ne sauransu gaba ɗaya sun ware su a hankali wanda ake so a yi. Insha Allah aka tashi za mu sake turawa a platform don ka sake gani mun engage da su, kuma shi ma ci gaba ne. Sun ce bai ake problem a sake zuwa wajen su. Wata a wata shi ne su invite them a organizing forum to Kano, su gaya mana ne matsalar mu, su gaya mana the easiest way people can be accessing. Next one. A cikin zaman da muke yi, mun yi conflict resolution da yawa ba za su ba. Wannan ɗaya daga cikin rigima ta taso a kanin ce babba tsakanin mawaƙi, Sarkin Waƙa, Sarkin Kano, da su Mai Shadda da su Ali Nuhu. An fara wani abu ya ɓaci, ana ta social media, ana exchange, wannan ya zagi wannan, ya zagi wannan. Alhamdulillahi, da haɗin gwiwar dattawan masana'anta mun kira su, mun zauna da su, an warware magana, ba ta kuma tashi ba. Akwai irin wa'annan da yawa. Akwai sakataren Kano, ina jin bana garin nan ma, bana can, na masa waya. Akwai cases a babban da ake zuwa a solving na mata, akwai cases na kaza, za a waya a gaya ma an cinye mu kaza. Wani zai ce aka ɗauke kyamara ta ana waya ko ne irin waya, ya ce saboda ni ne ya ƙara da Sarari Multimedia, ya san fim ɗina ne ana yi a Jigawa, an karɓi kyamara sa sati 2 ba shi ba. Ya zai yi ce ya san ta wace ita, na ce wallahi ba ni ba ne. Kafin ce to shi ma muka shiga ciki don a sasanta lamarin. Akwai su da yawa. Next. Ɗaya daga cikin sasanta shi ne akwai lokacin da BBC Kano ta ɗauki surutu Ladin Cima, ta ce ta ba a biyan ta kaza kaza, aka ringa zagi mu, aka ringa mana wane ne, ta shiga cikin tension ita kuma da ga yau gani ga ni ga wala ya ga Malam Khalid Musa, mun zauna mun consoling ɗinta, ta ji daɗi. A gida muka gaishe ta, muka yi mata alkhairi, muka taso ke ta sha albarka har kuma tana kashi ta gode, ta gode ba akan wannan lokacin. Wannan aiki ne na shugabanci. Next. A cikin yawon da ake yi, akwai an gayyace mu occasion da yawa. Akwai Kila, akwai Kadi, akwai Abuja International Festival, akwai AMA, akwai Premier Anikulapo, akwai Premier da aka yi a nan ma. Ana kawo leta ta musamman ta makon da sakatare. Muna ƙoƙari muna attending da yawa. Nan za ku gama lokacin Abuja Film Festival, ga ni ga vice president nan. Wannan lokacin Kadi da aka yi a wajen last International Film Festival, akwai ga Premier ta Anikulapo, akwai AMA Award da muka je, akwai su da yawa. Akwai abubuwa da yawa da muke attending wanda ba su lissafu ba a cikin wannan lokaci. Ƙungiyar ana zirga-zirga, duk lokacin da aka gaishe wani abu, muna ƙoƙari mu je mu tofa albarkacin bakinmu kuma mu faɗi manufofin ƙungiya. Next. Akwai Days of Peace, na faɗa a baya, mun rubuta mata tribute. Ƙungiyoyi gaba ɗaya sun haɗa kuɗi na al'adarsa a can ta binnewa. Mun kuma masu part of it ta ba da gudunmawa, kuma mun yi leta ta tribute da mutuwar ta ta yi. Next. A nan wajen kan manta, akwai mukami da aka ba wa mai girma one of board members, mai girma da Sani Ma'azu, aka yi masa makaman da suwas. Shi ma mun rubuta takarda, mun taya shi murna, kuma mun aika delegate an je an taya shi murna. A siyasa kamar da mai girma ya magana. Next. Ba da jimawa ba, a watan da ya gabata, ina zaune sai ga biyar a adireshin ɗina da Ahmad Sani ana da ta US Embassy, ba a rubuta ta ba a aka faɗi baƙi ne suka zo, yan fim ne daga Los Angeles, suna so su gana da mu. Na ɗauki jirgi na tafi Abuja, na je in taya mu tafi US Embassy. Ina zuwa da Ahmad Sani, na ce eh. Ina shiga sai na ga mutum ne guda biyu da isuru, akwai fim ne da zo daga Los Angeles. Kawai suna so su tattauna su yi aikin fim a Najeriya. Sannan kuma an kawo sabuwar cultural attaché wacce ta bunƙasa ta sanar mai jan riga, bunƙasa harkar fim. Ita sa aka gayyato ƙungiyoyi guda huɗu, da MOPPAN, da AGN, da PGM, da AM. Mu aka gayyata guda huɗu. Kowa ya bayani ta yaya ƙungiyarsa take amfani da fim. Very tricky questions. Ya ake shiga ƙungiyar? Me tasirin ƙungiyar a harkar fim? Ta yaya za a gyara?
Muka dai ƙarshe da muka cewa mu ba abin da muke buƙata illa training. Kowa ke cewa training on training, ta ce da shi siya for training. Suka ba mu telephone number, ta ce an gama abin zaɓe ko wannan team za ta ce ko meeting za ku yi, you can connect us, you can do. Wace area muke nema? Muka ce muna son training on area ta film business. A ina za a yi? Muka ce a Kano. Ta ce she would like, she let me know don su bincike shugaban ƙasa a gama zaɓe, she want to come to Kano herself to have session with people da suke Kano. Gaba ɗaya kun da ƙasa a Kano da hau aka ce have session da different customers, sannan kuma mu lamba ta yi training da 'yan fim na Kano a Northern Nigeria. Next. The something wannan mun samu ganawa da ambassador na Greece, amma shi ba da hanci ba ne, akwai a producer da yake yin Golden Travel Film Festival, ya kirawo mu na na Abuja a kan za a ga wannan shekara an yi ta a ƙasar Greece, na Festival. Shi kuma ambassador Greece ɗin da Greece za a yi amfani da za a cultural exchange tsakanin ƙasarsa da Najeriya. Mun zauna an tattauna da za a samu alaƙa ta cultural exchange tsakanin wannan irin wannan festival da mu ma duk wanda ya da festival da ke so yi a Turai. Gwamnatin Greece, ambassador ya ce is ready ya facilitating a je a yi wani abu Greece. Wanda yake wani abin showcasing na culture ne ya zuwa Greece a samar da shi ko dole ko da shi yake zai yi. Wannan shekara an yi bai je ba, an yi Nollywood Samun Film Festival a Greece, aka yi ta a Athens kwana 6. Next. A wannan mun shige tun a baya ka sa hoton a nan wajen. Bayan zaɓe da aka yi, na faɗa a yanzu ƙungiyar MOPPAN ce take jagorancin shugabanni na ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya. Bayan mutuwar wannan, na ce mun tenuwa ta tana on the brink, suka ce a'a, ni zan riƙon ƙwarya har nan gaba a zo a yi zaɓe. Muka zauna a junan mu 14 ne, aka zaɓe ni, ni ne shugaban shugabannin ƙungiyoyin shirya fina-finai na Najeriya. A da ƙarshe kwanan-kwanan nan akwai takarda ta zo aka turo wa duk wani rijistar da association akan cewa hukumar tace fina-finai ta daina amincewa da duk wani set designer ko makeup artist ko production designer ko costumier wanda ya rijista da shi wata ga sunansa a cikin kai ba da sassanin wannan fim ɗin ba, dole rijista da ƙungiya. Gaba ɗaya su sun rijista da ƙungiyar da kuma da ita za a rijista da su. Aka aiko with effect saboda abin da ya faru ne akan wannan fim ɗin Wayo of Lagos, Samson of Lagos. Wannan fim yana nan ta samun matsala. Gangs of Lagos, Gangs of Lagos ya tada kura. Yanzu akwai bin wajen miliyan 10 wanda Lagos ta kai kara, Cultural Association Lagos sun kai kara, ba sai gaba. To an ga wanda suke cikin crew na fim ɗin 90% ba sa ko ƙungiyar su bai sa ita. Wannan shi ba isa aka turo da wannan wasiƙu. An turo wa Kano Zonal Office, suka turo a kan cewa suka tura wa Kano chapter a kan cewa za su fara arresting, za su yi location. Duk inda ake location za su tashi location din idan wa'annan costume set design na wannan location din ba su da rajista da MOPPAN. To, kamar aikin da kuma da ake tare mun sai shi da jihar Kano. Jihar Kano suka kira da gaggawa tare da ni, ina Lagos. Ina Abuja, na shigo jirgi muka zo muka yi meeting, muka yi meeting a junanmu, muka samar da matsaya, sannan muka tafi Kano Zonal Office. Muka zauna da su muka faɗi matsayar da ya kamata mu yanke. Na ɗaya ne na gaya musu ba su da hurumi je location su tashi location. Ba su hurumin sun an gama ne a kawo musu. In suka dama su amince, suka dama su ƙi. Amma a gaya min doka, na kira musu dokar su da ce ne aiki. Na kira musu dokar su waje kaza, waje kaza, waje kaza, waje kenan. Na biyu na gaya musu cewa duk lokacin da wani mutum ya zo zai aiki, saboda yanzu ana aiki a airport kamar da Professor Faruk ya faɗa, ana production da yawa a Kano daga Lagos. Amma an zo an tsallake ƙungiyoyi, suna zuwa su je kawai wajen censor board na shirin ba su takarda su je su yi aiki. Wannan ba sa turo su wajen ƙungiyoyi. Mun aiki cewa duk wanda ya zo daga wata jiha zai aiki a jihar Kano ko za shi wata jiha sai an tura shi wajen ƙungiya ta wannan.
An karɓi takarda sannan za a yi. Wannan is very vital. Shugaban jihohi, sai kun buɗe kunnen, sai kun buɗe ido, saboda in ba ka za ta samu conflict a kan a cikin wannan harkar ne ake zuwa sai ga complaint ana kira na sun zo abun ma da ake biya a Kano ba sa biyan haka. Ana exploiting mutanen mu, ana ɗiban su wasu barin musician ɗin su suna ganin ai gashi an zo daga Lagos, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda haka wannan ya samu da sana'a ce. Akwai wani da ake da suna mai aiki a nan wajen da ga sunansa ne?
Aboki.
Aboki. To duk wata project za a arewa ba a sa ƙungiyoyi. Mun reaching wannan manufa a hannunsu, mun reaching kuma mun magana akan cewa a yanzu Kannywood Hausa film yana da least rating in ato yawan fina-finai da ake yi a censor board. Za ga abin da fim 300, fim na sai uku ko biyar a ciki. Da can muna controlling about 30 to 32% na Nigerian content. Yanzu mun da muna da contribution na less than 2% of the Nigerian content. Abin da ya sa kuma shi ne gaba ɗaya an dawo yin series, kuma series nan ba a kawo san su ba san sa. Abin da muka kudu suke yi, suna hikima, suna ɗaukar episode ɗin series su sa na mu ba mu yi. Su ma can series ɗin ake yi wanda ke gani future film su dora, amma wanda 300 something ɗin kula za 90% series, amma suna ɗaukar episode ɗaya. Kuma ina da kyau a haka saboda right ɗinka ne da ake ke je ka copy right ɗinka, je ka yi wasu sun episode ɗaya. Mun tattauna wannan da su a wannan the next one. Na ƙarshe shine MOPPAN Kano chapter shine ƙarshe wannan da zan last one. A ƙarshe, a cikin haɗin gwiwar da muke yi a wannan karan ina ƙasar Faransa, akwai kuɗi da Kano State kamar a bayanin sa da faɗa kan kusan Kano State Government ta ba Kano chapter kuɗi. Wannan kuɗin an biya shi a account ɗin MOPPAN. Mun rubuta letter da inda sakatare muka sign. Ina France muka rubuta wa banki oda ta ba su kuɗin gaba ɗaya wanda aka zuba mana da suka ce wani aiki. Ina faɗa wannan da saboda ga irin alaƙa dangantaka tana da amfani, za a dinga taimakawa juna a wajen tafiya da su. Akwai duk abin da ake yi akwai challenge, wannan biyu ne challenge ne kawai wanda ba a faɗa ba. Duk abin da ake a rayuwa ana samun ɗan abubuwa guda biyu: akwai nasara, akwai ƙalubale, akwai failure. Alhamdulillah, abin da muka lissafa nasarori ne. Wannan bai nuna cewa ba mu da challenges ba. Nan da farko shi ne wasu abubuwan da muka ce za mu yi, bai iya samar da su a lokacin da muka ce za mu yi ba, saboda ra'ayi da hankalin 'yan masana'anta ya tafi kan siyasa. Abu na biyu wanda yake yana da mahimmanci kuma a yau na kuma gani, akwai communication gap, na sashi information gap, communication gap tsakanin state da national da members ba sa samun. Akwai gap ƙato. Duk wannan abin da muka yi ko muka lissafa ko jihohi muka lissafa, akwai wanda ni ina president are not communicated officially to the national secretary ko the secretary. Wasu da suke ƙoƙari a cikin ku a forum, kamar na ga Bauchi sun yi a forum, Kaduna sun yi taro, sun yi Maiduguri, sun yi a waye, in suka wasu abu a jihohinsu suna post, amma officially babu wannan. Abin da kuka yi bayani a nan wajen sai kasance a to ai ba ƙaramin aiki ake ba. Kusan aikin ƙungiyar ko zama muka mu aka ce da muna bacci, kun ɗauke mana abubuwan da ake, amma ba masaniya. Wannan abu da lissafa yanzu, dan Allah kun sani. To mu kenan a junan mu sani ba da ake expecting members ɗan fim a Kannywood sai irin wannan ci gaban da aka yi. To da haka wannan ƙalubale ne a gare mu gaba ɗaya. Duk abin da muka lissafa a nan wajen, da Allah, duk abin da yake nasara, nasarar mu ce gaba ɗaya a nan wajen. Duk abin da yake kuskure, kuskuren mu ne gaba ɗaya a nan wajen, ba kuskuren wani mutum ba ne. Daɗi tare muke, ba daɗi tare muke, kuskuren mu ne gaba ɗaya. Abu na gaba shine ba mu iya inaugurating Central Working Committee ba sai yanzu. Abu na biyu shine muna da to can 5 million zan sa insufficient operational funds. Ina sa wannan saboda politics da election da sauransu. Final wannan course of action a lokacin da ya rage mana Me muka ce, me za mu yi, me muke so mu tabbatar ya faru kafin Allah ya kawo duniyar mu ta kare mu sauka? Wannan abubuwan guda shida su ne abubuwan da za mu sa gaba muhimmai, sau za su biyo bayan su. Mu gyara kurakuran da muka yi a baya, wanda na lissafa a sama yanzu. Mu samu implementation kamar da professor ya faɗa a nan wajen kai sauka, mu da PwC mu samu lallai mu samu wannan aikin a mana. Abu biyu, mu ƙoƙari a samu training daga US Embassy akan film business da ake kasuwanci film. Film business, ina cewa film business saboda idan ba business ba masana'anta. Mu tabbatar cewa Kannywood sun amfana daga new schemes da muka faɗa ɗin nan na record industry. Mu tabbatar cewa federal government, alhamdulillah, ga Malam Kano ya zo, da shi muka yi aikin wannan matsayin abin da muke nema ga gwamnatin ta ci mulki. Ga shi ya zo wajen Alkano was part of it. Mu tabbatar cewa wannan gwamnatin ta cika alkawarin da ta yi mana kafin a yi zaɓe, aka goya mata baya, aka goya mata baya. Ina magana gwamnatin tarayya. Sannan mu ƙoƙari kafin mu tafi mu tabbatar an yi zaɓe na gaskiya, free and fair election kan mu gama. Assalamu alaikum.
Facilitating karɓar equipment haya a substandard. A yanzu wani abubuwan da aka faɗa kamar su film processing laboratory, sound dubbing studios, production and editing facilities, wannan zamani ya riga ya wuce a wannan. Don haka wannan article completely an cire shi daga cikin kundin doka na MOPPAN. Na biyu da aka yi wa gyaran fuska shi ne article 6. Shi kuma ya magana ne akan membership ga wanda suke da tsohon constitution. Membership na MOPPAN ya fara daga apprenticeship zuwa full member har zuwa fellow. Haka ne ko? So wannan article an gyara shi inda yanzu aka ce any citizen of Nigeria, a person bestowed the privilege of membership of the association who possesses the necessary qualifications as provided in the Constitution and Code of Ethics to be registered and classified as a member in the following orders. Wato yanzu an canja, kowa zai iya zama memba na MOPPAN idan dai ya ƙunshi waɗannan ƙa'idoji da aka bayyana. Sannan kuma aka sanya ₦10,000 a matsayin kuɗin yin rajista na MOPPAN, wanda kuma an amince shi a zama da aka. Wannan kenan. Sai article 11, abin da ya shafi trustees na wannan ƙungiya. Shi ma kamar yadda aka faɗa, all past presidents of the association with the wage records, all persons nominated and recommended by the majority of members of the board as at a sitting and approved by the National Executive Council or Congress. Da duk shugabannin da suka gabata za su zama trustees ko kuma, amma a yanzu aka ce kowanne ɗaya daga cikin trustees suka zama suka zaɓa, amma ba su za su naɗa ba kamar yadda dama aka yi a Congress ko kuma da ba. Za su miƙa wa shugabanni na ƙasa su amince da ya zama trustee bayan tsofaffin shugabanni, wato ba su tsofaffin shugabanni ne. Idan shugabanni suka zuwa suka cikin dattawa ko mutane suka cancanta suka yi nominate a zama da suka yi su trustee din, za su miƙa wa shugabanni na ƙasa, su kuma za su amince. Wannan daga cikin gyaran da aka tabbatar da shi a cikin constitution. Kamar yadda zai faɗa kuma tenure, da ba tenure, amma yanzu an zama tenure 5 years sau biyu. Shi ma daga cikin abin da ƙarawa ne aka yi a cikin wannan constitution. Sannan akwai article 12 wanda shi kuma magana akan zaɓen shugabanni. Shugabannin MOPPAN za a zaɓe su, aka ce all officials of the National Executive Council shall be elected for the period of 3 years. A da constitution, tsohon constitution na MOPPAN ya ce shugabanni a matakin jiha da ƙasa shekaru biyu ne za su, amma tun daga last Congress ya zama shugabanni dukkanin su matakin jiha da na ƙasa za su shekaru Uku uku, shi ma ya tabbata a wannan sabon constitution. Sannan sai maganar karewar tenure. A cikin yau da article 12 ya yi magana kan cewa where national officers stayed beyond tenure without election, the respective executive offices are deemed to be dissolved. Wato inda kuka tsaya ko kuka wa'adin ku ya kare ko kun ce ku wa'adin ku ya kare, kamar yadda a baya ka samu shugabanni da wa'adin su ya kare sun fiye da shekaru 2, 3, har sai an zo congress da za a, amma yanzu dai wa'adin ka ya kare, constitution ya riga ya sauke. Kuma akwai criteria ma na idan ma lokacin ya any member zai recommend wannan shugabannin cewa wayannan mutane suke kai wa'adin su ya riga ya kare. So wannan daga cikin article da ba za mu je in details ba saboda kowa zai samu zai yi copy na constitution, za mu ɗan yi highlight ne kawai. Sai article 13, quorum na National Executive Council meeting 1/3. Haka kuma quorum na Central Working Committee 2/3. Sai kuma quorum na shugabannin jihohi su ma 1/3 na executive members na state za su iya zama su yi meeting. Shi ma wannan daga cikin abin da aka ƙara. Sai kuma article 15 ya yi magana kan dakatar da duk wani wanda ya saba ƙa'idoji da kuma wannan kundi na aiki na MOMAN. The National Executive Council of all states shall have power to suspend the membership. Wato shugabannin na jiha da ƙasa suna da iko na dakatar da kowanne member. Amma aka ce, one, any member who shall be in arrears of his contribution for more than 2 years, who shall be in arrears, sorry, ba arrears ba. Wato wanda ya ke gudanar da aikin responsibility da aka ɗora masa kusan shekaru 2, kaga za a iya cire shi. Anyone who shall be in breach of the provision of the Constitution or any rule made thereof of any obligation arising out of his or her membership of the association. Duk wanda aka samu ya kauce wa abubuwan da suka wajaba ya aiwatar wanda aka ɗora masa, to shi ma shugabanni suna da damar su sauke shi. Sannan duk wanda aka samu ya yi abubuwan da suka saba wa, wato misconduct, ba zai zauce da wasu ba, wanda suka saba wa aikin ƙungiya, ɗa'a na wannan ƙungiya, za a iya korarsa. To wannan ya shafi discipline. Wannan sa abin article da da akwai shi, amma aka yi masa gyare-gyare a lokacin congress kuma aka amince da shi. Sai article 19 na formation na shugabanni, wanda kusan ƙari ne kawai aka yi. Yanzu a state da kuma EXCO, constitution ya amince a samu president, mataimakin shugaba arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa maso kudu, arewa ta tsakiya, ok, guda uku ne: North East, North Central da kuma North West. Haka ne ko? Sai national secretary, assistant secretary, national treasurer, financial secretary, national PRO 1, national PRO 2, wanda a da guda ɗaya ne. National auditor 1 da 2, national welfare, national organizing secretary da kuma ex officio daga kowanne region. Wanda shi ma yanzu yana daga cikin sabbin, yana daga cikin dokokin da aka yi gyara, wanda akwai su amma babu wasu ofisoshi da muke da su. Sai har yanzu magana da muke kusan a overstay beyond tenure, wanda suka zauna shugabanci fiye da wa'adin su. Kusan wancan provision ya kamata yana haɗe da wannan ne, amma ya zo a cikin 21 na cewa duk wanda ya zauna fiye da tenure an riga an sa constitution ya sauke shi. To na gaba za mu kuma into details na wannan ba. Sai a cikin 23, wanda shi ma ya yi magana ne akan financial provision na no withdrawal shall be made except by the approval of the NEC or any person approved by the executive committee concurrent to the special exigencies. So wannan article yana magana akan ba wani wanda yake da ikon cire kuɗi a cikin asusun ƙungiyar sai National Executive Committee, wato su ne shugabanni kenan na jiha ko kuma a matakin a na ƙasa matakin ko kuma na jiha.
Ko kuma ɗaya daga cikin wanda su shugabannin da suka naɗa shi ya riƙa signing a cire kuɗi a wannan ƙungiya. So a baya ina ga da president ne kawai zai iya signing na check. Yanzu kuma executive committee za su iya signing, watakila wanda suka zaɓa, either secretary, financial secretary, treasurer, including president, da wanda ne executive committee suka amince za su iya su signing a cire kuɗaɗe. Briefly, muka ji article 25 ya yi magana ne akan because this constitution is part of same may be altered, amended, suspended, added, or repealed by the association after the due notice. Akwai dama na yin gyara a constitution ko a daina ma amfani da shi idan wato Congress ta zauna ta yi amince. Shi ma wannan article 25 briefly abin da ya taɓo kenan. Bayan wato za a yi haka ne after Congress resolution that affect to that affect has been carried out under the watch of the trustees. Wato Congress za su iya dakatar da constitution ko su masa gyaran fuska ko su ƙara wani abu a Congress na wannan ƙungiya tare da sa ido na trustees. Shi ma wannan gashi nan saba gyaran fuska ne aka yi a cikinsa. Sai article 25, article 26, dissolution, saukar da shugabanni. Without prejudice to the clause above of dissolution, all the remaining funds and properties of the association are deemed to be public funds and properties. Bayan shugabanni sun sauka, duk wasu kayayyaki na wannan ƙungiya ya zama mallakar wato membobi na wannan ƙungiya. Ba wani shugaba da zai sauka ya tafi da wata mota ko wani kaya ko wani abu. Duk komai da ya sauka ne an riga sauke shi, constitution ya ce kayan ya zama ita wannan wato ƙungiya. Sai kuma sababbin dokoki wanda kwata-kwata babu su a cikin wannan kundin doka aka samar da su. Na ɗaya shine matsayin ƙungiyoyin da suka haɗa neman dangantaka ko kuma mu'amala aiki da MOPPAN da kira affiliation. Constitution ya bayyana yadda ake affiliating da MOPPAN, wanda ka'idar da fara gida farko, duk ƙungiyar da za ta affiliating da MOPPAN dole ne kasance ita ma tana da rajista da Corporate Affairs Commission. Idan ba ta zama rajistar da wannan hukuma ba, za ta yi affiliating da MOPPAN ba. Sannan kuma dole ta kasance tana da membobi akalla 30. Dole ne kuma ta rubuto kasida ko wasiƙa ta buƙatar ta haɗa gwiwa ta kasance a ƙarƙashin umbrella ta MOPPAN, tare da sanya wa hannu a kan wata jadawali ko kundin yarjejeniya ake kira memorandum of understanding a turance tsakanin MOPPAN da wannan ƙungiyar, wanda shi zai bayyana wacce irin alaƙa za su gudanar tsakanin su idan ta kasance a ƙarƙashin ta. Sannan kamfanoni ma su ma suna da nasu dama. A oke, idan akwai rigima kuma tsakanin wato ita kanta MOPPAN da kuma wannan ƙungiyar, to constitution na MOPPAN shi zai supersede constitution na wancan ƙungiya. Wato idan ta affiliate da MOPPAN, in aka samu conflict, rashin jituwa, to dole ne a dawo a bi abin da constitution na MOPPAN ya ce. Haka kuma a baya akwai ɗan matsala akan menene matsayin su wayannan affiliated guilds wajen zaɓe. Yanzu constitution ya yi define cewa suna da damar kawo delegates zaɓe wato guda uku. Duk ƙungiyar da ta affiliated da MOPPAN, za a zo national elections, za ta iya kawo membobinta guda uku domin su kaɗa ƙuri'a. Sai another new article wanda already Mr. President ya riga ya bayani na virtual meetings, wanda yanzu ya riga ya zama kamar da kundin ya ce, dukkanin meetings nan an yi accepting nasu, kundin doka ya yarda da su. Hatta ƙudurorin da aka amince da su, wato resolutions kenan na meetings ɗin, constitution ya recognize nasu, amma ya ba da umarnin cewa dole ne a yi recording nasu, wato a yi kundin su, a rubuta su kamar yadda aka yi da shi, duk wani agreement a rubuta shi, doka ta aminta da shi. Hatta ma zaɓe za a iya zaɓe virtual. Sai dai wannan za mu samu masana constitution su warware mana nan gaba, ba sai mun zo ba. Conference, virtual meetings broadcasted and televised. I don't know English. Broadcasted and
Idan aka zo ana meeting, muna meeting lokacin meeting ba za a
A ce online.
Muna nufin ya kamata mu je waje kaza, suka ce mu zo.
Is voting shi ta da constitutional lawyer.
Zartar da hukunci ake
Zartar da hukunci wani. Okay. Sai another article da yake magana kan disciplinary action against NEC, SEC and trustee members. Su ma ana hukunta su. Ba wato ka'idoji ko dokoki da za a yi hukunta National Executive Council, State Executive Council da kuma trustees. The council may take disciplinary action against a council member or trustee if it is determined that the member or trustee A has failed to comply with the rules and terms of the association as enshrined in the constitution, or refused to support the purpose of the association, or has engaged in conduct prejudicial to the association, or failed to discharge his or her responsibilities accordingly. So, kwamiti da aka kafa na disciplinary action against za a iya ɗaukar, wato constitution a ƙungiyance za a iya ɗaukar doka ko mataki akan duk wanda ya karya waɗannan ƙa'idoji da muka ayyana. Na farko, ya ƙi biyayya ga dokoki da kuma ƙa'idojin wannan ƙungiyar. Na biyu, ya ƙi ya tallafa ko ya ba da wata gudunmawa da ƙungiyar take buƙata a lokacin daga gare shi wanda zai iya yi, ko kuma ya je yana gudanar da ayyuka da suka saba da wato tsari da kuma dokokin ƙungiyar, ko kuma ya ƙi sauke nauyin da aka ɗora masa na shugabanci ko na wani ɓangare na wannan aiki da ƙungiya ta same ta ba shi ya jagoranta. So wannan dogon article ne na shafi kusan shafi shi kaɗai kusan shi na ƙarshe na kai kusan shafi 2. Wannan ga mun samu kwafi ya shi ne yadda nisa disciplinary committee ƙarshen. Akwai notice da za a bayar ga shi wanda aka same shi da laifi. Akwai decision da kwamitin suka ɗauka game da shi da za a aiwatar. Wato idan an same shi da laifi, ba wai kawai za a hukunta shi ba, sai an kafa masa kwamiti. Kwamiti sun bincika, sun tantance mai laifinsa, sun ba shi notice ya zo ya kare kansa a meye abin da ake tuhumarsa da shi. Sannan kuma idan sun same shi da laifi, za su hukunta shi kamar yadda farkon article ya bayyana. To kuma wannan doka ya shafi dukkanin ɓangaren da muka bayyana, State Executive Committee, National Executive Committee, har ma da trustees. Sai kuma a ƙarshe constitution ya ayyana waɗannan sunaye a matsayin su ne trustee na wannan ƙungiya, wanda su da cikin kundin da CAC ta approving wa MOPPAN. One, tsohon shugaba Abdulkarim Muhammad, wanda a yanzu an amince an yi replacing ɗinsa da Malam Khalid Musa, sai Sani Ma'azu, sai Professor Umar Jibril Faruk, da Abdullahi Usman Mai Kano, da Sadiq Balewa, da B. Johnson. Wannan su ne nan sunayen da suke a kan kundin, wato constitution na MOPPAN na yanzu. Professor, oh, sorry, Professor B. Johnson. A nan ba a rubuta Professor ba, ba ne, thank you for correction. Sannan sai kuma waɗanda aka cire sunayensu, akwai late Alhaji Ibrahim Abagana, akwai late Usman Sani Galadima, akwai Ali Chani. Waɗannan su ne wanda aka cire sunayensu daga trustees. Kuma kamar yadda President faɗa ta a ƙa'idar CAMA a yanzu babu sakatare a trustees. Only chairman ne da members CAMA ta yau da a da muna da sakatare na TOT, muna da chairman. To kaɗan kenan daga cikin summary na constitutional amendment da aka gudanar a ƙarƙashin kwamitin da kasance na biyu. Na gode.
Da Allah akwai ƙarshe da yake bayani a ƙa'ida abin da suka gaya mana a cikin CAC CAMA law shi ne ba a board, ba a yin chairman secretary. Shi elected president shi ne sakataren board. Haka yake a cikin tsarin da ake, wanda yake ba haka ake muna fama muna faɗa daga wannan karan za a fara haka saboda shi sa ake rasa synergy tsakanin executive ɗin da board members. Kowa sun zama farara. To haka ne tsarin da yake shi ne a ka'idar doka. Mu mun ba su sunan chairman da secretary da suka ce a ba a yin secretary. Elected president shi ne president, shi ne.
Wannan constitution is just for your information. It's not open for debate ko wani shi kaza ko kaza, already shi ne na An riga an yi, kawai dai dan mu san areas da abu da aka ɗan yi ne amendment.
Amma ana tambaya ko?
Wata ɗaya kenan ko da wata 2 kan wannan shugabanci. Na farko shi ne samun nasarori guda tara a shekara ɗaya. Na farko shi ne ƙungiyar mu ta MOPPAN ta Kano, lokacin da Kano Foundation za su yi wani workshop, sun ɗora MOPPAN ta Kano ta tattaro musu 'ya'yan wannan masana'anta. A samu waje a zauna ba. A lokacin da MOPPAN a Kano Foundation za su yi kira ni, kira mutane na tattara 'ya'yan wannan masana'anta, amma mun bi ta hanyar PSP da ko da su ba mutane akalla mun tara wajen mutum 400, an koyar da su kimanin kwana 5. Wannan wata nasara ce guda. Abu na biyu shi ne akwai wata ƙungiya mai zaman kanta ana ce mata CTED. Mun je mun ziyarce su, mun nemi su ba mu digital marketing a kan harkar fim. Mun je sun yarda mutum 30 za su ba wa, sun koyar da mutum 15 da su ba su da saka makin tafe kuma a kan kasuwanci fim. Abu na uku shi ne MOPPAN ta jihar Kano ta taimaka wa wasu 'ya'yanta lokacin da aka sami ibtila'i na ƙone-ƙone a jihar Kano. Mutum huɗu ne, amma mun cire da Rarara da Baban Chinedu, ba ba su ba, amma dai mun ba da akalla kimanin naira 2,000 su samu sauƙi 500,000. Sannan akwai sanda na tafi ƙasar Nijar, mun haɗu da shugabannin ƙungiyar masu shirya fina-finai na ƙasa, sanya hannu a kan yarjejeniya ta shekara 10 domin taimaka wa masana'anta aka kare haƙƙin mallaka sai da fina-finai. Bayan mun yi wancan kuma sun zo Najeriya, kuma sun sake haɗuwa da shugaban ƙasa, sun tabbatar da wannan abu. Sannan gwamnatin jihar Kano ta taimaka mana da kuɗi, ta kuma yi mana alƙawari wanda an ba da approval na fili da za mu gina wa Kano State Chapter office da mota mai cin mutum 18. Yanzu muna nan muna bibiya, amma kuɗi mun karɓa, a ciki muka buɗe office, muka biya naira 700,000 a shekara 2 wanda za a buɗe shi.
Time, time, time.
To, shi kenan. Wanda yake da takardar zai gani a shafi na biyu mun faɗi wayannan abubuwa guda tara. Assalamu alaikum.
Da Allah ɗan ƙarin bayani jama'a, za ku ga minti biyu ne, saboda haka ba protocol, kai tsaye kawai za a abin da ya sa muka ɗan ɗaga ƙafa saboda ya fara mutane sun fito. Da Allah ne ya yi su. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A jihar Zamfara, a taƙaice a gurguje, a ƙarƙashin jagoranci na na shekara ɗaya ɓangaren ƙwarya a gudanar da zaɓe. Mun yi ƙoƙarin zama da shugaban ƙungiyar tace fina-finai na jihar Zamfara, kuma muka kai ƙarshen cewa za a yi ƙoƙari a fitar da wani tsari wanda zai ɗan haskaka mutane a kan matsalar.
Kai ku ban kiɗan Alhayat International Goron Dutse. Baba Hayatu mai gida hadari mai amanci da maliya ba a magada. Dutsen da ke ruwa rana ba ta cin masa. Baba Hayatu ɗoɗar kai masu wanwar mu kaɗa musu kardo kai ko ka saka musu wando. Mu saka su a layi kai ko ka kife su da kwando. Baba Hayatu. Maganar